Haka shi yasa yanzu aka razana mu, aka sa mana tarko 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 kusan guda huɗu ga wannan al'umma. Tarko na farko 'yan kidnapping, tarko na biyu 'yan Lakurawa da 'yan Boko Haram da 'yan banditry, tarko na uku su ne 'yan gimbiyar Hausa masu ƙoƙarin kawo hautsini tsakanin ƙabilar Hausa da Fulani, sannan kuma sai 'yan ƙungiyar Ƙur'ani zalla, sai kuma 'yan ƙungiyar Bushara Dole. Waɗannan dukkaninsu hadafinsu guda, manufansu guda, shine al'ummar Arewa.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Fi ka sanin addinin, sun fi ka nazari akan addinin, sun fi ka imani da wasu abubuwa da manzon Allah ya tabbatar game da addinin. Don haka suke ɗaukan mataki da duk za su ɗauka don su ga cewa addinin bai yi nasara ba a duniya. So a yadda suke so shine addinin ku fa ya taƙaita iya masallaci. Da zaran ka'idar da sallah, to ka gama addininka. Kar ka yi addini a kasuwancinka, kar ka yi addini a gwamnatinka, kar ka yi addini a harkokinka, kar a ga addininka wajen gudanar da iyalinka, kar a ga addini a cikin unguwanninku. Ka yi addininka iya masallaci, an baka iko, amma da zaran ka fito wajen hulɗa da jama'a, to ba a buƙatar addini, ka yi yadda suke so. Wannan shine target ɗinsu, shine manufarsu. To yanzu babu al'ummar da suke cikin tsaka mai wuya ake ɗana musu tarko ka ce a Afirka ma gaba ɗaya sama da wannan al'ummar da muke rayuwa a cikinta, al'ummar musulmi da suke rayuwa a yankin Arewa. Waɗannan al'ummar sun tsole wa kafiran duniya idanu, sun hana su bacci. Me yasa haka? Saboda a nan ne za ka samu riko da addini, a nan ne za ka samu ƙanshin addini, a nan ne za ka ga ana ɗabbaka addini. Mutanen nan ana nuno al'ummar musulmi a masallaci, a yanar gizo, ana nuno su a social media. Kaga masallaci ya ɗauki mutum 5,000, ba fa sallah ake ba, sun zauna ne ana musu tafsirin Qur'ani. Duk duniya na gaya maka wannan, ka je ka kamo duk tashar da zaka kamo, zai wahala ka samu al'ummar da take da wannan ruhi na addinin musulunci sama da al'ummar mu ta Hausa. Su ne da azumi zaka ga an hasko al'umma cikin masallaci a haraba a cike, wasu a ƙarƙashin inuwa. Ba sun zo ne kawai don su yi sallah ba, sun zo ne a fassara musu zancen Allah, sun zo ne a karantar da su addinin Allah. Su ne al'ummar da za a nuna su suna bayyana wani abu na shi'ar na addinin musulunci. A ga taro na al'umma a ce suna taro ne na maulidi, a ga taro na al'umma a ce suna taro ne na wani abu wanda aka jingina shi ga addini. To su wannan abin barazana ne gare su, yana tayar musu da hankali. Sun fi kowa bincike akan kai komo na al'umma, sun fi kowa bincike akan yanayin rayuwarku, addininku, mu'amalolinku, kasuwancinku, al'adunku, me kuke so, menene ba kwa so. Hatta wannan yanar gizo da muke shiga mu typing, mu tattauna, mu tafa abin da muke so mu tafa, mu tambayo abin da muke so mu tambayo a Google, bayananmu yana nan a wajensu. Da wannan typing ɗin da kake yi suke gane wannan al'umma mai take so, menene himmata, menene fi damunta. Da wannan suke ganewa. Da haka shi yasa ba su da ragowar bacci. An sako wannan al'umma a gaba da dukkanin makircin da kake zato da wanda baka zato. Ubangiji ya faɗa a kansu cewa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka kunna wata wuta ta fitina, Allah yana kashewa. In kaga wasu muradunsu sun yi nasara akai akan al'ummar musulmi, to al'ummar musulmin ne suka yi sakaci, suka bar abin da Allah ya ce su yi riko da shi. To daga nan sai Ubangiji subhanahu wataala sai bar ku da su, shikenan sai ku ɗanɗani kuɗar ku. Amma ƙa'ida ta Ubangiji subhanahu wataala shine in kuna son ku samu taimako, to ku taimaki addinin Allah. Duk da haka fa ba fa muna kallon kanmu a matsayin muna bin addinin Allah sau da kafa ba. A'a, ka duba yadda muke da lalacewa ta ɓangaren tarbiyya, muke da lalacewa ta ɓangaren gudanar da addinin ma kansa. To amma duk da haka kaɗan ɗin da ya rage mana ruhin addini kaɗan da muke kwana mu tashi da shi, kaga an cika masallaci sallar asuba, kaga an cika masallaci sallar la'asar, an cika masallaci. Ka je kasuwanninmu kaga lokacin sallah zai yi, kaga yadda mutane suke ƙoƙarin rufe shagunansu, kaga an cika masallaci har waje. Wallahi tallahi suna nazari akan wannan al'amari, saboda duk ƙasar da suke son su durƙufar da ita suna auna ta ne da riƙonta da addini. Abinda suka yi a Afghanistan, abinda suka yi a Iraki, Abin da suka yi a Yaman, abin da suka yi a Libya, abin da suka yi a Misra, abin da suka yi a wurare da dama, kuma suna da dabaru, suna da hanyoyi da suke bi wajen su ga sun cimma kudurinsu, sun cimma manufarsu akan al'ummar musulmi. To sai dai abin da Ubangiji yake karantar da mu shine kada irin wannan al'amura ya tayar muku da hankali. Za su kawo hari, za a kawo farmaki, za a zo a yaƙi wane ne, za a yi kaza, za a yi kaza, kada ya tayar muku da hankali. Ubangiji ya ce alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka ce mutane fa za su kawo muku hari. Ubangiji ya ce wannan din sai ya ƙara musu imani, suka ce Allah ya isar mana, suka ci gaba da harkokinsu, Allah kuma ya isar musu din. Haka a yaƙin Ahzab Allah ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Aka zo ta ko ta ina za a yi wa manzon Allah yaƙin ƙare dangi, a kawo ƙarshen annabi da al'ummarsa gaba ɗaya. Allah ce sun ganganko da haɗin gwiwa na rundunar mutane. Allah ce suka zo sai da al'ummar musulmi suka girgiza, suka ji tsoro duba da irin dandazon kafirai da suka kawo musu hari. Amma ƙarshe mai Allah ce? Allah ce wa kafa Allahul mu'minina alqital. Sai Allah ya isar wa mu'minai yaƙi, abin da aka shirya musu ba a yi nasara ba. Me wannan yake nuna mana shine ka kwana ka tashi da jin cewa wannan musuluncin da Allah ya sa maka shi, network ɗinsa yake harbawa a cikin zuciyarka. Ka yadda da Allah shine kadai abin bauta, ka yadda da manzanni da annabawa, ka yadda za ka yi sallah, ka yadda za ka ba da zakka, ka yadda cewa kai musulmi ne, kana amsa sunan musulunci gwargwadon abin da Allah ya baka iko. To wani shi akan wannan tsarin naka yake yakar ka. Akan wannan tsarin, ba wai don tattalin arzikinka ba, ba wai don dukiyarka ba, ba wai don gwalagwalai da man fetur da kuke da shi ba, wannan network ɗin da yake harbawa a zuciyarka shi ya tsole masa idanu. Don haka shi yasa yanzu aka razana mu, aka sa mana tarko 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 kusan guda huɗu ga wannan al'umma. Tarko na farko 'yan kidnapping, tarko na biyu 'yan Lakurawa da 'yan Boko Haram da 'yan banditry, tarko na uku su ne 'yan gimbiyar Hausa masu ƙoƙarin kawo hautsini tsakanin ƙabilar Hausa da Fulani, sannan kuma sai 'yan ƙungiyar Ƙur'ani zalla, sai kuma 'yan ƙungiyar Bushara Dole. Waɗannan dukkaninsu hadafinsu guda, manufansu guda, shine al'ummar Arewa da suke rayuwa a cikin Arewa. Kwanan nan aka saki sanarwa cewa gwamnatin Amerika za ta kawo hari Najeriya, za ta kawar da, za ta kakkaɓe 'yan ta'adda. Magana ce mai kyau, kowa yana so a kawo ƙarshen ta'addanci, kowa yana so a kawo ƙarshen ta'addanci. Idan gwamnati ta gaza, wanda mu muna da yaƙini cewa ba gazawa suka yi ba, ba gazawa suka yi ba, muna so a kawo ƙarshen 'yan ta'adda. To amma me zai biyo baya? Ai muna da abubuwa, muna da madubin dubawa game da ƙasashen da aka yi musu irin wannan shiga. Ƙarshe ba a tsaya iyakan 'yan ta'addan ba ma, kai 'yan ta'addan ma su aka ba su kariya. Usama bin Laden da ake yawan magana a kansa 2001 da sauransu, lokacin da ta kai hari Afghanistan da nufin za ta farauci Usama bin Laden, har ta gama abin da take a Amerika ba ta kama Usama bin Laden ba, kuma ta san inda yake. Ƙarshe akan gadonsa ya mutu. Ta san inda yake, sai da ya mutu ta fitar da sanarwa cewa ai ta daɗe tana neman sa, ta sa shi a wanted, ta sa shi a kaza, ta sa shi a kaza. Yau Taliban su ne suke riƙe da gwamnati a Iraki, wato a Afghanistan. Iraki da suka kai sai da suka yi rugu-rugu da ita. Don haka in za su kawo ƙarshen ku, suna son su yaƙe ku, ba sa buƙatar wata hujja mai ƙarfi. Za su zo ne da ƙarfinsu da makamansu su yaƙe ku, ba sa buƙatar wani hujja tunda ba sa tsoron kowa. Ku kuma imaninku da tsayuwarku akan tafarkin daidai shi zai sa Allah ya kawo muku agaji. Saboda dukkan wani mai mummunan tanadi akan al'ummar musulmi, to Allah yana nuna masa sama da shi yake. Allah yana nuna masa sama da shi yake. To ana nan sai aka ce to akwai wasu ƙungiya su ma da aka sponsoring ɗinsu, waɗanda manufarsu shine su haddasa rikici tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Auratayya ya shiga tsakaninmu, cinikayya ya shiga tsakaninmu, shekara da shekaru ana rayuwa. Bafulatana tana gidanka, Bahaushe yana gidan Bafulatani. An samu cuɗanya, kasuwancinmu iri ɗaya, harkokinmu iri ɗaya. Ka je kasuwanninmu ka ga Bafulatani ya zo cin kasuwa, Bahaushe ya zo cin kasuwa, gida makota ya haɗa mu, addini ya haɗa mu. Sai aka ce a'a, wannan ba a so mu kasance a haka, ya za a haddasa rikici tsakaninmu? To shine aka sponsoring ɗin 'yan gimbiyar Hausa, 'yan Hausa zalla, wanda su kuma manufarsu shine Bahaushe ya fita harkan Bafulatani, Bafulatani ya fita harkan Bahaushe.
To ta ina za su zunguro wannan fitinar? Sai suka zunguro daga sama can Shehu Usman Dan Fodiyo. Suka ce ta'addanci ya zo yi a duniya. Suka ce abin da ya ta'addanci. Har ma suke da report cewa Bello Turji da ire-irensa sun zo ne su ci gaba daga inda, wato ya zo ne ya ci gaba daga inda Dan Fodiyo ya tsaya. Da haka suka ce babu bambanci tsakanin gwagwarmayar Bello Turji, ta'addancin da yake, da abin da Dan Fodiyo ya. To akan wannan yanzu an fara jan ra'ayoyin mutane, an fara jan ra'ayoyin mutane, a gamsar da su, a yadda da su. Idan kun gamsu, kun yadda 100%, an dasa muku kiyayya na 'yan uwanku saboda yana Bafulatani kana Bahaushe, shikenan daga nan kuma sai a ce to ga makami kawai ku yaƙe su. Irin abin da ya faru a Rwanda tsakanin ƙabilu guda biyu. Aka zo aka zuga su, wannan ƙabilar ta fi ƙarfin ku, ta danne ku, kaza da kaza. Aka zo aka ba su makami, aka fara yaƙi, suka kashe kansu, suka kashe junansu. To shine siyasar da yanzu ake so a kawo cikin al'ummar mu a yau, a haddasa wannan fitina, a haddasa wannan gaba. A wayi gari musulmi yana neman Bafulatani ya kashe shi, Bafulatani yana neman musulmi ya kashe shi. To wannan fitinar ita ce yanzu ake so a kunno ta, kuma ita ce ake kan ganiyar ɗaukan kwangilarta. To sai aka fara da Shehu Usman Dan Fodiyo, ake kushe jihadinsa, ƙoƙarinsa, karantarwarsa, ake alakanta shi da ta'addanci da sauransu. Don aka waye gari Shehu Dan Fodiyo ya zamanto dan ta'adda, to kaga ba mu san tarihi ba kenan. Mu koma tarihi mana mu gani. To sai a jirkita tarihin. Ku kuma malamai da za ku tashi ku faɗakar, ku hau kan mimbari ku nuna wa mutane ba fa daidai ba ne, sai aka shagaltar da ku da bullan wasu mutane suka ce hadisai ƙarya ne, dan a shagaltar da ku wajen mayar musu da raddi, a ɗauke hankalinku daga abin da ake yunƙurin muku, tunda ku ne kuke hawa mimbari a ji sautinku. Da haka sai zamanto yanzu in kuka hau kan mimbari za ku shagaltu ne da wancan mutumi da ya ce ya zo ne don ya ta hadisan manzon Allah. Da haka za ku kawar da kai game da abin da ake shirya muku da abubuwan da ake shirya muku ta ƙasa. In ba haka ba, ai kowa ya sani tsagwaron ƙarya ce ka ce ana kashe Kiristoci, ana ƙona su, ana kaza, ana kaza. Duk ƙorafin da Kirista zai yi akan ana kashe su, mu ma muna da wannan ƙorafin. Hasali ma adadin mutanen da ake kashe su ta ɓangaren al'ummar musulmi ya ninninka adadin mutanen da ake kashe su ta ɓangaren Kiristoci abokan zama. To amma so yake ake a hura wutar fitinar. Da fitinar ta taso sai aka yi ta rubuce-rubuce, aka yi ta rubuce-rubuce daga ƙasashen waje, ana ta bayyana wa duniya cewa wannan fa magana fa ƙarya ce. Gwamnatoci suka yi ta rubuce-rubuce, maganar nan ƙarya ce. To yanzu an bi hanyar da za a tabbatar da cewa abin da ake zargi ba gaske ne fa. Ta wata hanya? A cikin wannan mako 2 zuwa yau, makarantu nawa aka je aka fasa aka saci ɗalibai? Me yasa da ba a yi ba? Saboda a tara rahoton a ce gashi, kuma in an kai rahoton ba za a ce musulmai aka yi musu wannan ba, sai a ce ai kiristoci ne, magana ta tabbata. Ko jiya a nan jihar Naija an fasa makaranta, an ɗibi ɗalibai an tafi da su, ba a san adadinsu ba, an ɗibi ɗalibai an tafi da su. Ga wanda ya faru a kwanan nan a Kebbi. Saboda me za a tara rahoto ne? In ma ba ku yadda ba, to yanzu ga rahoto. An kama 'yan mata, kuma mata ake kama su, ba maza ba, mata ake kama su. Yanzu kaga so ake a tattara mai rahoton, sai suka ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare saboda rahoton ya cika cip cip, sai a bayyana wa Majalisar Ɗinkin Duniya in ma mun yaƙi Najeriya ga dalilin. Da haka shi yasa yanzu aka ƙara ƙaimin rikicin, aka hana mutane zaman lafiya. Inda yaƙi za a yi da ta'addanci da gaske, lokacin da Amerika ta sanar, ai da ya kamata 'yan ta'addan su tsere ko? To amma a yanzu ne suke ƙara kai ƙaimi. A cikin wannan satin aka kashe wani babban jami'in soja, General Uba, aka kashe shi. Shikenan. Saboda mai? A tattara rahoto a tabbatar cewa abin fa da ake zargi a Najeriya a yankin arewa fa gaske ne, ana kashe kiristoci. Yanzu ana neman bayanai ne, ana neman wato data a tabbatar cewa abin da ake zargin su akai gaske ne. A daidai lokacin da mu kuma muka shagaltu, za a yi muƙabala, za a yi tsaye, za a yi kaza, za a yi kaza, an shagaltar da mu a cikin birane ga abin da yake faruwa kuma ga 'yan uwanmu a ƙetare. Kuma me yasa fitintunun gaba ɗaya aka ƙirƙire su a bakin boda? Me yasa aka ƙirƙire su a bakin boda? Katsina tana da boda da Nijar, Maiduguri tana da boda da Chadi. Haka in ka ɗauko abin nan, abin da ya shafi Zamfara da sauransu, duk suna da boda. Duk wani boda da ka sani na arewa to ana fitina a nan. Ba shigo tsakiyar arewa ba. Kano, Jigawa da sauransu su ne tsakiyar arewa, Bauchi da sauransu.
Daga can ake so a faro rikicin. A daidai lokacin da muke nan muna ta hayaniya tsakaninmu. Kamata ya zamanto malamanmu, sarakunanmu, 'yan siyasanmu, shugabanninmu ya zamanto muryarmu ɗaya. Za mu fito mu yi magana da murya ɗaya, za mu tafi akan matafiya guda ɗaya, mu saka waɗanda suke marubutanmu su yi rubutu. A yi duk abin da za a yi a gamsar da duniya cewa abin da ake zargi ba haka ba ne, mu aka fi cutarwa. To wani ba komai ba ne illa wani wuta ne ta ƙasa ake son a hura don a cikin gida a haɗa ku faɗa, sannan kuma daga waje a zo a far muku. Yayin da aka haɗa ku faɗa, kuke ta kashe junanku, aka sa muku ƙiyayya tsakaninku, baƙar ƙiyayya tsakaninku, to cikin sauƙi da a zo a yi nasara a kanku. Babu wata al'umma da aka yaƙe ta sai da aka raba kanta. Idan kanku ya zamanto a rabe, to cikin sauƙi da a zo a kashe ku, da a zo a kawo ƙarshen ku. Amma kullum abin da muke faɗa shine ka zamanto mai gaskiya. Fitina in ta shafi duniya tana da sauƙi, amma fitinar ta shafi addinin ka wallahi babban fitina ce. Wannan fitinar kar ka yi zaton wai ƙaramar fitina ce, fitina ce da daɗe wanda ake da target akan wannan al'umma tamu, saboda Allah ya yi mu da yawa, Allah ya sanya albarka a cikin mu, Allah kuma ya sa mana ruhin addini, kasuwancinmu yana haɓaka, muna da ma'adanai da arziki a ƙasa, Ubangiji ya binne mana ma'adanai da arziki a ƙasa. To ana son arzikinmu, ana son a raba mu da addininmu, ana son a ɗaiɗaita mu. In aka fasa mu, to ƙarshe za mu koma ƙasashen Turai ne, mu je muna 'yan gudun hijira a can, mu je muna yi musu bauta a can. Mahaifinka baka san inda ya je ba, mahaifiyarka bata san inda ta je ba, ƙaninka, wanka, haka za a tarwatsa ku. Amma wannan abin kada ya tsorata kowa, kada ya firgita kowa. Azabar Allah ita ce muka fi jin tsoro, ba azabar wani ba. Domin wallahu ashaddu azaban wa abqa. Ubangiji shi fi kowa tsananin azaba, wallahi ba azabar wani mutum ba. Mu ji tsoron azabar Allah, sai Ubangiji ya kare mu daga azabar duk wani ɗan adam. Amma ya za a ce mun zauna ana ta tsoratar da mu mu daina cin riba, akwai narkon azaba. Ga fa Ubangiji fa ya saukar da cewa zai saukar da azaba fa, zai kawo nashi harin in ba ku daina cin riba ba. Wa kake gaya masa wannan ka ji zuciyarsa ya karaya? Gashi Allah ce wa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Idan ba ku daina cin riba ba, Allah ce to zan kawo muku hari. Allah fa ya faɗa, mun tsorata? Ba mu tsorata ba, amma ga wani ɗan adam ya tsorata mu, duk mun firgita. A 'yan satuttuka da suka wuce babu wani topic of discussion sai wannan, duk an tsorata. Amma ba ma tsoron azabar Allah. Ba a daina zina ba, ba a daina ƙarya ba, ba a daina munafurci ba, ba a daina yaudara ba, ba a daina zubar da jini ba. Kwanan nan a nan Tudun Yola aka shiga gida aka kashe wasu mata su biyu, babu laifi, har yau ba wanda zai gaya maka ga laifin da suka yi. Sati 2 ne ko sati 1 aka shiga cikin gida suna zaune aka kashe su. Da irin wannan ke faruwa a cikin al'umma da take buƙatar agaji, da take cikin tsaka mai wuya. Kwankwasa musu ƙofa aka yi, suna buɗewa aka tura gidan, aka rufe gidan, aka kashe su, aka banka musu wuta. Matan mutum ɗaya, matan mutum ɗaya su biyu aka kashe su. Yanzu wanda ya wannan kana tunanin akwai wani ragowa na tsoron Allah a cikin zuciyarsa? Yanzu wanda ya wannan kana tunanin zai iya ragawa wani? In kaga ya ragawa wani, dama ce bai samu ba. To babu irin fasadi da ba ma yi. In muna buƙatar taimakon Allah, wallahi mu gyara, Allah zai isar mana, Allah zai gyara mana. Amma ka sani makircin wasu al'umma akan al'umman musulmi wallahi ba bakon abu ba ne, ba sabon abu ba ne. Ana yi kuma Allah yana warwarewa, ana yi Allah yana warwarewa. Dan ba dan ma Allah yana warwarewa ba, wallahi ba za mu kai ga haka ba. Da haka shi sa addinin musulunci ya tsole musu ido. Ka duba fa, addinin ba fa wani abu ne fa muke ba fa wanda zaka ce ba su gwamnatocin ba shari'ar musuluncin ma suke ba. Har yanzu ake wai ana so a ƙaƙaba wa gwamnatoci cewa ku soke batun bin haƙƙin annabi. In an zagi annabi ko an yi ɓatanci ga annabi ba ku da wani hurumi, kowa yana da dama ya faɗa abin da ya ga dama. A gaya wa gwamnatoci su soke wannan doka. Haka ba aka sanar da su ba, haka ba ake nema fa. Da haka sai ya zamanto wani a cikinku zai zo ya zauna a cikinku daga wata jihar ya zo, yana da dama ya ɓatanci ga annabi a wajen karatunsa, a wajen da'awarsa, wajen firicinsa, speech ɗinsa, a harkan siyasa ce, a harkan menene, yana da dama ya faɗa duk abin da ya ga dama akan annabi. Kar ku ce komai. In ya so kuma ku zagi nashi annabin, to dama su ba harkan addini ne gaban su ba, dama su harkan addini suna son su kawo ƙarshen sa. To da haka sai a baku dama ku saukar da darajar addinin ta hanyar a buɗe muku ƙofa ku zagi duk wanda kuka ga dama da sunan addinin. Shi yasa wannan zindiki da ya bulla a nan jihar Katsina, shi dama ai target ɗinsa kenan. A waye gari addinin ba shi da wata kima a cikin zuciyar.
An ce annabi bai isa ya ce ba. To in aka ce annabi bai isa ya ce ba, kai kana tunanin zai ga girman wani malami? Wanda ya ce maka annabi bai da ta cewa a addini, kana tunanin zai ga girman wani malami? Kana tunanin zai ga girman wani Imamu Malik, wani Abubakar, wani Umar, wani Abu Hanifa, wani Imamu Ahmad bin Hanbal? Kana tunanin zai ga girman wani Shehu Dan Fodiyo yan kwanan nan? Kana tunanin zai ga girman shehunka da malaminka? Ya taɓo sama da faɗi, ya ce annabin bashi da ta cewa addini, shine yake da ta cewa addini. Menene ake so a ci? Wani hadafi ake so a cimma? Hadafin shine ku waye gari addinin bashi da wani kima a cikin zuciyar kowa yana da dama ya faɗi duk abin da ya ga dama da sunan addini. In ka kama shi a ce maka a freedom of speech, ka ƙyale shi ya faɗi abin da ya ga dama. To daga lokacin da aka fara jiyar da kai wasu kalmomi marasa daɗi game da addini, ka fara jin zafi, kuma ka ji babu yadda za ka yi, to dole ko ka yi haƙuri tun abin ya maka zafi har ma ka dawo ka ji ma ka saba, shikenan addini ya salamci. A har ka dawo ka ji ka saba mana, ba yau aka fara faɗa ba, an zagi annabi a can, an zagi annabi an shikenan kowa yi kuma saboda yana da iko. To tun abin ya maka zafi babu yadda za ka yi, dole ka haƙura. Daga haƙuran kuma dole ka je in ma an zage shi ma yanzu na saba. Yaro ne kana dukansa kullum, kana dukansa kullum, za a kai lokacin da baya tsoron duka. To haka ake so a kai mu kai wannan lokacin addinin bashi da wani tasiri a cikin zuciyarmu, tunda za a ba kowa dama ya faɗi abin da yake so ya faɗa. Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka kawo mana tanyo da agaji. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka sauƙaƙa mana shi, abin da za mu iya Ubangiji ka taimaka mana shi. Ya Allah muna roƙonka wannan al'umma tamu Ubangiji ka tsare mana ita. Allah ka haɗe mana kan al'ummarmu, ya Ubangiji ka haɗe mana kan shugabanninmu. Ya Allah muna roƙonka ka kawo mana agaji. Allah ga mutane suna nufin su zalunce mu, Allah ka iya mana. Ga mutane suna son su hana mu zaman lafiya, Ubangiji ka shiga tsakaninmu da su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
الله.